Ce ka ce.
Bayan yunkurin dafe jiragen fadar shugaban kasa guda uku da ƙasar Sin ta yi ƙarƙashin wani kamfani nata, ƙarshen ƙarshe dai a Juma'a ta babbar da ta saki jirgi guda. Sai dai can a gefe guda rahoton da ke nuna cewa alƙalai guda 27 dai za su gurbana gaban wani kwamiti na hukumar kwarar harkokin shari'a bisa zarge-zarge da ake musu na daddamula tsarin shari'a wannan ƙasa.
Ashe dai har yanzu shugaban hukumar alhazan tarayyar Najeriya na hannun hukumar nan ta tara taran tattaro masu haɗe kuɗin Najeriya EFCC game da zargin zukulkule tarin tilin kuɗin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta tura domin tallafa alhazan wannan ƙasa. Maganar zargin zukulkule kuɗin kuma ta sa wata kotu ta bada umarni cewa hukumar ta EFCC ta ƙwace wasu kuɗaɗen dalar Amurka dala miliyan 2 da kusan rabi da wasu manya-manyan gidaje da gine-gine a Iko da Delta na tsohon gwamnan babban bankin wannan ƙasa.
A ƙarshen kashe ɗaya ƙungiyar kwadagon da ke kwakwa da kula fici kan mafi karanci albashin da aka kai ƙarshe akan naira 70,000 70 ta ɓulla. Talla ta da cewa ya dai kamata a bambance mafi karanci albashi da kuma kuɗin hidima da aka miƙa wa ma'aikata.
Ashe dai zaman ɗarɗar da fargaba na masu gidan mai ne ya kawo ƙarancin man da ake gani a faɗin Najeriya. Duk da daddagewar da kamfanin kamfato mai na NNPC ke ƙara yi cewa yana da mai jibge, babu matsala, a saki jiki kawai a ta saka wa al'ummar wannan ƙasa. Sai dai ita ƙungiyar ƙwadago a tarayyar Najeriya NLC gaya wa duniya take cewa dukkanin jawabin da rundunar sandan tarayyar Najeriya ta jirge na ƙugawa sakatariyar ƙungiyar ƙwadagon fa ba su gamshe ta ba, saboda haka tana nan tana buƙatar a ba ta haƙuri.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Kacen wannan rana, wadda ni Alisa Mego tare da
Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
A yi sa lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Juma'atu babbar rana na 3414 tintin. Ba dai zamo sabon batu ba, barbaje bajen bayanai da suka bayyana a sarari yaɗa labaran Najeriya cewa shugaba Tinubu yana ƙasar Equatorial Guinea domin ziyara aiki na kwanaki 3 da Juma'a babbar rana da rahotanni ke nunar da cewa shugaban ƙasa ya kammala wannan ziyara, har ma ya tattaro ya nace nace zuwa Najeriya da ake sare shigo Najeriya a daren Juma'a ta babbar ranar nan. Ziyarar dai ta ga yadda shugaban ƙasa ya tattauna da shugaban ƙasar Equatorial Guinea Teodoro Obiang Nguema Mbasogo akan wasu batutuwa da suka shafi alaƙar diflomasiya tsakanin Najeriya da ƙasar ta Equatorial Guinea. Ta kuwa daga kotun ɗaukara tare Najeriya, rahoton ne ke nuna da cewa kotun ɗaukarar ta samar da dama wa Uche Secondus, tsohon shugaban jam'iyyar PDP da kotu ta hana shi zama a dukkanin tarika na jam'iyyar PDP. Yanzu dai kotu ta ce ta ba shi daman da zai ci gaba da zama a tarika da za a yi na jam'iyyar PDP, shi da tsohon gwamnan jihar Rivers Celestine Omehia da tsohon mataimakin kakakin majalisar wakilai tarayyar Najeriya Austin Opara. Da madai mai shari'a Inyang Okoro na babban kotun tarayyar Najeriya da ya ba da umarnin dakatar da su daga zuwa wani taro da jam'iyyar PDP kwata. Ta kuwa daga ƙasar Sin, kamfanin nan da ya kai karan gwamnatin jihar Ogun da ƙarshen ƙarshe dai ya ribaci kotun Sin ɗin da ta bashi dama na dafe jiragen fada shugaban ƙasa guda uku ne dai a Juma'a babbar ranar nan. Rahotanni da ke shigowa Najeriya na nunar da cewa kotun ta ba da umarnin a saki jirgi guda. Jirgin da aka saka dai shi ne Airbus A330. Kamfanin dai na jigila ne na cewa an dafe mai dala miliyan 74,500. Da har yanzu gwamnatin jihar Ogun ɗin bata sai ta biyan shi wannan kuɗi ba da ya rungume ta gaban kuliya da kotun ta wancan hukunci.
Ta sai dai kuma a gefe guda majalisar koli ta harkar shari'a ta Najeriya NJC ce ta bulle tana gaya wa duniya cewa ta riga ta kafa wani kwamiti da zai nutsa don buga binciken wasu alkalai na manyan kotuna a Najeriya guda 27 da aka zira musu zaren zargi na yin abubuwan da ba daidai ba. Majalisar ta ce dukkan wani alkalai guda 27 kowannen su akwai zargin da aka saba mai a wuya, kuma ya zama wajibi a yi bincike domin bin kwakwafin tabbatar da irin zarge-zargen da aka zira waɗannan alkalai don tabbatar da ba a tauye mudu ba.
Da Najeriya da ya hukumar kola harkokin shari'ar Najeriyawa na barbaje bayanai na alkalai guda 27 da ta ce za a gurfanar da su a gaban wani kwamitin ta domin bincikar su kan zarge-zarge daban-daban cewa sun murguɗe tsarin dokar wannan ƙasa. Alkalai na da 27 dai an zaɓe su da laifuka dai daban-daban. A daka kowa zai kare dukkanin zarge-zarge da ake yi mar. Domin dai ɗan Najeriya ya ce da yawan alkalai da dai sun mai da fannin shari'ar abin dariya. Ta yadda zaka ga ana ta gamza a fannin shari'a tsakanin alkalai, har ma 'yan siyasa sun mai da alkalan wani bi uwa abun wasa. Idan suka dama su murgina dama, in suka ga dama su murgina sagu. Amma kuma menene, ɗan Najeriya ya ce idan aka yi hukunci mai gwaɓi, kowa zai nace ya zama ana lamura bisa ka'ida, ba ci gaba da bamban giya bawo da buga fannin shari'ar zuwa kallon da Najeriya suke yi mar na iya kuɗin ka iya shagalinka ba.
Da sai game da maganar zire-zaren zargin da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya yi wa 'yan Masar tare Najeriya da ya ce suna dadime tarin tilin kwan da su suke yi wa kansu albashi. Shugaban hukumar da ke kula da tsaga albashin masu riƙe da mukaman siyasa a tarayyar Najeriya, Malam Muhammad Bello Shehu, ne kan haske game da albashin 'yan siyasa da masu mukami a Najeriya. Da ya ce a gaskiya bai san ina ne 'yan masa suke rungumo wannan tarin tilin albashi da ake ta cece kuce ba.
Shi dai tsohon shugaban ƙasa ne, ba zan yi jayayya da shi ba, amma abin da zan ce, mu dai abin da muka sani a doka, in baki misali, kamar sanata, salarin shi 1,063,860, sanata kenan. Member na House of Representative kuɗin shi bai kai haka ba. Shugaban ƙasa 1,350,000. Minista duka duka bai fi miliyan 1 ba wanda ake bashi a wata. Akwai kuma a cikin wannan duka abin da na gaya miki, akwai allowances nasu na wato personal assistant nasu, na abubuwan motansu, na abubuwan kuɗin gida, na abin nan shi ne ya tattara ya zama wannan abin nan. Idan suna biyan kansu wani kuɗi daban, ina son in gaya muku da in gaya ma duniya cewa wannan ba daga wurin mu ya zo ba.
Nawa suke karɓa a wata gaba ɗaya?
A yanda namu lissafin yake ya bambanta. Shine na ce miki sanata ya karɓi miliyan 1, ɗan majalisa bai kai miliyan 1 ba, gwamna yana karɓar miliyan 1 da kaman 100,000, shugaban ƙasa yana karɓar 1,350,000. Shine yanda muka sani doka ta ce a ba su.
To idan aka hada da alawus alawus ɗin da kai magana, kowannen su nawa yake samu a wata?
Shi duk yanda yake da allowance da allowance ɗin shi ne gaba ɗaya yanda na faɗa ɗin na haka take. In sun je sun yi wani abu daban, wannan ba daga wurin mu ya zo ba. President na Najeriya gaba ɗaya 1,350,000, haka yake.
Albashinsa har da alawus?
Har da allowance nashi.
To kenan nawa ne ka'idan albashinsa a wata?
Albashinsa a wata bai fi 300,000, 300,000 da yan kai a wata.
Na shugaban ƙasa?
Wannan shugaban ƙasa, ƙwarai da gaske.
To na sanata fa?
Na sanata shi ma yana wurin 300,000 da yan kai. Idan kika hada da allowance allowance ne kan kai miliyan 1 da yan kai.
Haka ma ɗan majalisar wakilai?
Haka ɗan majalisar wakilai. Ɗan majalisar jihohi ko duka duka da allowance da komi bai kai 600,000 ba a wata.
To ina aka samu wannan kuɗaɗe da tsohon sanata kan shi ya fito dandalin duniya ya ce yana karɓan wajen miliyan 13 da 'yan kai a wata?
To ai sai ku je ku samu wannan tsohon sanatan ya ba ku a ƙididdige wa'annan kuɗin, shin na menene da na meye da na meye. Mu dai ba daga wurin mu yake ba ko baya cikin doka.
Shugaban hukumar da ke kula da tsaga albashin da za a kayyade domin baiwa 'yan siyasa da masu riƙe mukaman siyasa a tarayyar Najeriya, Malam Muhammad Bello Shehu kenan lokacin da ke karin haske game da cece kucin da ake akan albashin masu riƙe da mukaman siyasa a tarayyar Najeriya. Da ya ce a gaskiya da alawi alawi da albashin ya masa ba duka bai wuce naira miliyan 1 ba. Yana mai cewa idan kuma akwai inda ake rungumo naira miliyan 20 duk watan duniya, to su kan da suke ba da albashin ba san daga ina ne ba.
To sai dai daga ci gaba da barbaje bayanan Sanata Kawu Sumaila da ya to gaɗa zilili cewa ana hankaɗa musu naira miliyan 21 kowace wata. Majalisar Dattijan Najeriya ce dai tabbatar na tabbatar da cewa dolen dole ne ta yi ƙarin haske cewa naira miliyan 21 nan da ake girkewa ba wai kuɗi ne nan na albashi ko alawi ba. Kuɗaɗe da dai na gudanar da harkokin ofishi na ɗan majalisar dattijan Najeriya a daka bai kamace a ce Sanata Kawu Sumaila ya yi saɓa zarce wurin ayyana wannan kuɗi a matsayin kuɗi na albashi ko alawun da ake zarga gunguman zargi cewa sun yi yawan gaske ba. Dama da ita farkon makon nan ana kai ruwa rana tsakanin majalisar dattijan Najeriya da wasu 'yan Najeriyan da suke garcewa tarin kuɗin da ake jibga wa 'yan majalisar dattijan Najeriya a matsayin albashi da alawu ya yi yawa. Da harkar tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo yana girki alƙalmar cewa 'yan majalisa su suke zaɓa abin da za su bai wa kansu a matsayin albashi da alawi. To sai dai daga bibiyan alƙalmar hukuncin kotun kolin tarayyar Najeriya a kan 'yancin ƙananan hukumomi, Malam Lawal Mai Gaske da ya bulla. Yana ƙarin haske akan wannan hukuncin da shi da ya kamata shugabannin ƙananan hukumomi su cika shekaru hudunsu. Har ma da ya bulle na jinjinawa shugaban karamar hukumar Kaduna ta Arewa da ya ce ya yi namijin ƙoƙari.
Abin da yake tafa da ni wannan gidan rediyo mai albarka a matsayina na ɗan gwagwarmaya a cikin wannan demokaradiyyar da take wahalar da mu ƙarƙashin jagorancin jam'iyyar APC, na zo ne in taya ciyamomin ƙananan hukumomin Najeriya baki ɗaya murna, duba da cewa kotun koli ta sake yanke hukuncin cewa ciyamomi shekara 4 za su dinga yi da kansulolinsu. To kaga da wannan ne nake so in yi kira ga gwamnatin jihar Kaduna da ma kafatanin gwamnonin Najeriya, idan gwamnan jihar Kaduna ya cika ɗan siyasa ɗan demokaradiyya, to ya fara aiwatar da irin wannan tsari. Waɗannan ciyamomi da suke kan kujera, tun da zaɓaɓɓu ne ba na riko ba, to ya ƙyale su su ci gaba da wannan mulki nasu na shugabancin ƙananan hukumominsu sai sun cika shekara 4 cif kafin a sake zaɓe a ɗora waɗanda su ma za su ci gaba da yin shugabanci zuwa shekara 4.
Amma tuni an fi jadawalin zaɓe da
Ai jadawali hannu ne ya rubuta kuma hannu ne zai soke shi, Baba Habu. Abinda muke so ka gane, wannan tsari da kotun koli ta yanke hukunci a kansa tsari ne da duk wani ɗan Najeriya zai ji daɗin wannan tsari. Yanzu Baba Habu, a ce kai kana kan kujeran shugabancin ƙaramar hukuma a yanzu, ka ji wannan tsari, a ce kai baka fata a bakka ka karasa ka kai ma ka cika shekara 4.
Talaka zai shaida an
Dole to yanzu ni kamar nan karamar hukuma ta Kaduna ta Arewa, ai ka ga Muntarin Lawan Dan Baloni, cikin hukuncin Ubangiji irin tsare-tsarensa na taimakon talakawa da ayyukan da ya yi a karamar hukumar Kaduna ta Arewa, a jerin shugabannin ƙananan hukumomin da aka yi ƙarƙashin jagorancin jam'iyyar APC, ba a yi ɗa kamar shi ba don saboda irin ayyukan da ya yi.
Ko da za a ce zaɓen ne tsorata ku?
Ba maganin zaɓe ya tsorata mu, ainihin shi ya sa ma nake kira ga Muntarin Lawan Dan Baloni da mutanensa da daure su dawo cikin gidan jam'iyyar PDP don saboda halayensa irin na jam'iyyar PDP ne. Sannan kuma wannan tsari da kotun koli ta yanke, inda za a ce a aiwatar da shi a yanzu, musamman gwamnan jihar Kaduna, to da shi kenan kila ta gomashin shi da ya zube, wanda ana tunanin zai faɗuwa bakar tasa a ƙarfe 8 idan an shiga zaɓe, to kila mu turza da shi mu kai 12 na rana da shi.
Don haka na ganin wannan hukunci ya yi daidai ya bai
Wannan hukunci ya yi daidai, Baba Habu. Kuma abin da nake so in ƙara kira ga gwamnoni na Najeriya da ma na jihar Kaduna, musamman jihar da nake ciki, da ya ɗauki gaban gabaran aiwatar da wannan hukunci da kotun koli ta yanke, don saboda zai jawo ma demokaradiyya farin jini, zai ƙara ma siyasa armashi, don saboda jam'iyyar APC ta cire ma magoya bayanta kashi 98% soyayyar jam'iyyar APC.
Wasu za a ce wataƙila dokar jihar Kaduna da aka yi ta ba su shekaru 3 ne kacal.
Shine na ce maka Baba Habu, gwamnan jihar Kaduna ya soke wannan doka da aka sa a ƙarƙashin jagorancin majalisar dokoki na jihar Kaduna, tunda hannu ne ya rubuta, hannu ne zai iya sakewa.
Malam Lawal Mai Gaske nan yake jinjina hukuncin kotun koli tare Najeriya ka yancin ƙananan hukumin da ya ce ya dai kamata ƙananan hukumi a jihar Kaduna shugabannin su fa su karkare shekaru 4 akan madafin iko.
Daga jihar Katsinan duka kuwa, shugaban ƙungiyar Katsinawa da Daura mazauna jihar Kano kuma shugaban matasa na ƙungiyar Atiku Project a Nigeria. Har wa yau shugaban kamfanin A&A Nigeria Limited, Honorable Aminu Musa Karofin da aka fi sani da Aminu Shekarau ne. Ya leƙo yana mai gaya wa duniya cewa zaɓen shugabannin jam'iyyar PDP da aka yi na mazaɓu a jihar Katsina fa ban kaura da buge-buge kawai aka buga, ba zaɓe ba.
To, na ji ka ce an yi zaɓe na Ward Congress zuwa Local Government Congress a jihar Katsina a wasu 'yan kwanaki da suka wuce, wanda gaskiya abin dariya ne, wai yaro ya tsinci haƙori, wanda zan iya ce ma an dai yi shiririta, domin babu yadda za a ce maka an yi zaɓen jam'iyyar PDP na ward zuwa na Local Government Congress a ce maka babu irin su Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, su Sanata Tsauri, su Sanata Ahmad Babba Kaita, Sa'at Aminu Yar Ado, su Mustapha Yar Ado da dai sauransu, irin Salisu Yusuf Majigiri, a ce maka Malam Aminu wannan zaɓe aka yi. Wannan shiriri ta ce. Wannan ƙalubale na jam'iyyar PDP da take fama da shi a jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya, lalle lalle ya kamata 'yan kasuwar siyasa, shugabanninta na ƙasa, su dawo su canza tsari, domin da kuɗin mu muka je kusan naira miliyan 90 da wani abu Abuja, Wadata Plaza, dan sayan fom na 'yan takarkarin da muke da su a jihar Katsina, amma ba a saida mana ba. Muka dawo party office na Katsina da aka ce mu zo za a saida mana a nan, nan ma ba a saida mana ba, sai dai muka ji kawai ana shiririta, a kirawa na a bashi fam, a kirawa na a bashi fam. Gaskiyar magana, duk wanda ya ce ma an yi zaɓe a jihar Katsina, to wannan shiririta ce, ƙarya yake. Ba a yi zaɓe ba, ba a ba su izini ba. Kotu muka je, kuma kotu bata ba da izini a yi zaɓe ba. Don haka in Allah ya soya da akwai hukunci da izinin Allah na kotu, kwana-kwanan nan za mu ji adalci da izinin Allah, za a rushe wannan shirmen da suka yi. Dan wannan in ka ji ana "Ayye mama, ayye mama", waƙar da ake yi muna yara, "Ayye mama kin tafi kenan", to da izinin Allah da su da jagororin su sun tafi da izinin Allah. Kotu za ta kori wannan tarkacen nasu wanda da 12 ga wata ne, amma saboda yanayi an ɗaga. Don haka wannan shiriri ta ce, ba a yi zaɓe ba a jihar Katsina. In ma an yi, ba mu yarda da shi ba, ballantana ma ba a yi ba. Da haka ita PDP kullum muna jan hankalin uwar jam'iyya ta ƙasa, gyauran ministan Abuja, 'yan kasuwar siyasa da shugabanninta na ƙasa su gyara. Ko jihar Kaduna kowa ya san matsalolin jam'iyyar PDP, domin wasu 'yan kasuwa ne, wasu marasa kishin jam'iyya ne, wasu masu son su yi wa APC aiki shekara ta 2027 su ne suke kawo mana matsala. Amma idan mun samu nasara a kotu, alhamdulillah. Ka kalli irin su Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, jagora na gari, irin wannan irin ƙoƙarin da suke, wanda ko jiya ko shekaran jiya na ga jawabansu akan irin wannan matsala, daga National Party chairman zuwa wasu 'yan kasuwar siyasa na jihar Katsina wanda suka lalata PDP, suka hana ta zama lafiya, ko irin cikin al'umman mu da aka kama, ko kuma jama'ar gari wanda ma ba ma wasu 'yan PDP ba ne ba, wasu 'yan PDP ne, amma irin su Dr. Mustapha Inuwa da suka san al'umma, mutuncin mutane da hakkin al'umma, muna godiya a gare shi, musamman karamar hukuma ta Dutsen Ma, inda ya aiko da sako na naira 50,000 50,000 ga waɗanda ibtila'in zanga-zanga ya ritsa da su, aka kama su aka kai su gidan yaro wata ɗaya. Wannan shine shugaba na gari, banda wanda ya cikin garin Katsina, banda wanda ya sauran ƙananan hukumomi, a taimaki iyalansu, wanda baya da iyali an je an tsare shi, a ba iyayen shi su sai abinci. Wannan muna godiya ko muna tare da shi 100% ko muna jinjina a gare shi. Amma tabbas jam'iyyar PDP ta faɗa hannun 'yan sari a kowace jiha a Najeriya, amma za mu yi maganin su da izinin Allah. Muna nan muna jira mu ga matakin da za a ɗauka daga kotu, idan yayi mana daɗi, in ko bai mana ba, in Allah ya da za mu nema wa al'ummar jihar Katsina da ma na Najeriya mafita. Muna nan daren don da izinin Allah za a ga alkhairi.
Shugaban ƙungiyar Katsinawa da Daurawa mazauna jihar Kano kuma shugaban matasa na Atiku Project a Nigeria. Har ila yau shugaban kamfanin A&A Nigeria Limited, Honorable Aminu Musa Karofi kenan. Lokacin da yake gaya wa duniya irin cakwakiyar da ya ce an yi a wajen zaɓen shugabannin jam'iyyar PDP a mazaɓu da kanin komi a jihar Katsinawa. Sai dai kuma shi ɗan takarar shugabancin jam'iyyar PDP nan a jihar Kaduna, Kwamar Danjuma Bello Sarki. Jinjina yayi da irin yadda aka yi zaɓe tare da taya murna ga shugabannin da aka zaɓa nan su wakilci al'umma a jam'iyyar PDP a mazaɓu da gundumomin da aka yi. Yana mai cewa babu ko shakka sun cancanta.
Ta kuma za su haɗe tare idan ya zama shugaban jam'iyyar PDP a jihar Kaduna domin kawo sauye-sauyen da al'umma suka daɗe suna nema.
Ni Comrade Danjuma Bello Sarki, ɗan takarar kujerar shugaban jam'iyyar PDP reshen jihar Kaduna, ina taya sabbin zababbun mambobin kwamitin zartarwa na mazaɓu da na ƙananan hukumomi tare da wakilai na mazaɓu da na ƙasa na musamman jam'iyyar PDP da aka zaɓa murnar nasara. Ko shakka babu kun cancanci samun wannan nasara. Ina muku fatan alheri da kuma kira da ku ba da himma a matsayinku na nagartattun jakadu na jam'iyyarmu ta PDP don yin haɗin gwiwa wajen gina jam'iyyarmu tare da ƙarfafa nasarorin da ake samu a halin yanzu don mu ƙara samun nasara a zaɓuɓɓuka masu zuwa, musamman zaɓuɓɓukan shekara ta 2027, inda muke fatan samun shigewar gwamnan PDP gidan gwamnatin Sir Kashim Ibrahim da ke Kaduna, da sake lashe kujerunmu na sanatoci uku da muke da su yanzu, da ƙara yawan kujerun 'yan majalisar wakilai na tarayya da na jiha, da ci gaba da baiwa jam'iyyarmu ƙuri'u mafi yawa a zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya domin al'ummarmu su ci gajiyar shugabanci na gari da shan roman demokradiyya da suke buƙata. Bugu da ƙari, yayin da kuma muke shirin aiwatar da shirye-shiryen jam'iyyarmu mai albarka don samar da ingantacciyar shugabanci a jihar Kaduna da Najeriya baki ɗaya, ina tabbatar muku da goyon baya na samun nasara 100%. A halin yanzu da muke shirin zaɓar shugabannai na jiha, ina tabbatar muku da dukkan ƙwarewata na kawo shugabanci na gari da ake buƙata da zai kai jam'iyyarmu ga nasara a matakin jiha da ƙasa baki ɗaya in an zaɓe ni a matsayin shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kaduna. Ni ne naku Comrade Danjuma Bello Sarki, ɗan takarar shugabar PDP reshen jihar Kaduna.
Ɗan takarar shugabancin jam'iyyar PDP a jihar Kaduna, Kwamar Danjuma Bello Sarki kenan, lokacin da yake sakin sanar da taya murna ga waɗanda aka zaɓa a matsayin wakilan jam'iyyar PDP na murnar nasarar da suke na lashe zaɓe, da ya fatan su zama jakadun jam'iyyar PDP na gari tare da tabbatar da duniya cewa zai amfani da gogewar shi wajen ganin ya kawo sabbin sauye-sauye.
To sai dai daga kin Tudu Wadan karamar hukumar Zaria, 'yan kasuwan tsohuwar tashar Tudu Wada ce dai suka bullo suna mika korafin kan shugaban karamar hukumar Zaria Ali Idris Magadi sai da gwaji da suka ci fa sun cika sharuɗa da gwamnatin gindaya a kasuwa, amma dai na neman ta da su.
Eh to, mu abin da ya fi damun mu akan wannan gurin namu shine shi wannan ciyaman mai tafiya na yanzu ya matsa da sai ya ƙwace wannan gurin, kuma mu ba mu san me zai yi da gurin ba.
Baka tunanin kila za a sake sabunta wurin ya ba ku shi kamar haya?
Eh to, ai mun nemi ya ba mu mu sabunta tun a baya, ya ce ba zai ba mu ba. Mun zauna mu da shi, muka ce muna da ƙarfin da in ka ce gurin ya tsufa ne ko ginin bai muku ba, mu za mu canza. Ya ce a'a, zai raba ma 'yan uwan shi ne ko shi zai tafi da kasuwan ne. Shine ba mu gane, ba mu san inda ake ba. Sun ki barin mu mu kasuwa. Kullum mu kenan muna hanyar kotu, in mun je wannan mu je wannan. Sun ki bari a saurare mu, sun ki bari a saurari shari'a. Kullum aikin da ba mu san me zai yi da gurin, kuma guri ne wanda akalla zaka samu yaro da dattijo sama da mutum 2,000 zuwa 3 wanda suke cin abinci da masu koyon aiki da masu sana'a a gurin.
Ba ganin kila wannan umarni saboda gwamnatin jihar Kaduna?
A'a, wannan magana mun kai kokenmu ofishin kwamishina, mun kai mai a rubuce, kuma ya tura ta ofishin gwamna. Gwamna ya ce bai ma san da wannan magana, amma shi kuma gashi tenuwar shi ta ƙare, kuma bai san da zai aiki ba sai da ya zo, sai da tenuwar shi ta zo ƙarshe, duk shekarun da ya yi. To shine ba mu san me zai yi da gurin ba, zai mallaka ma kanshi ne koko menene yake so zai yi da kasuwa.
Sunana Barista Abi Ahmad Alkali, mai zaman kanshi a nan Zaria, kuma ni ne lauyan wanda suka yi kara akan maganan neman ƙwace musu rumfunan inda suke kasuwanci da koyar da yara. Farko dai su karamar hukuma sun kira ta 'yan kasuwa na shopping complex da ke Tudun Wadan Zaria cewa suna sun sanar da su cewa lallai za su tashe su a wannan wuri su karɓi wannan wuri. Kuma sanadiyar su 'yan kasuwan ko kuma masu amfani da rumfunan wanda suka gina rumfunan da kansu suka tuttube mu kenan. Kuma mun zauna da karamar hukumar Zaria kusan tashi sau biyar, wanda da ƙarshe ma zaman da aka yi an yarda ne a bar ni da shi lauyan karamar hukuma mu je mu daidaita, mu ga yadda za a yi a daidaita tsakanin su don a ci gaba. In biyan su za a yi diyan su a biya su, in kuma karɓan wurin za a yi ba diya a yi. To mun zauna har hakika da lauyan su mai suna Umar Bature, kuma mun yarda, mun zo mun yarda cewa ga inda za a yi.
Amma da ya kai musu rashin fahimta da sauransu, da ƙarshe ma saboda sun ƙyarda da yadda za a yi, tunda ya gane gaskiyan al'amari, sai ya janye kanshi daga cikin wannan magana. Shi Umar, shi lauyan, sai ya janye daga cikin maganar nan. Mu kuma daga baya muka ga cewa lallai ba wani abu ne, suna so a yi fin ƙarfi ne. Shi shugaban karamar hukuma na so ya musu karfa karfa, so shi yasa sanadiyan yasa muka kai kotu kenan. Kuma an kai kotu ne ba dan wani abu ba, a biya su diyan su da abubuwan da suka kashe. Kuma wannan wuri da ake magana fa ba gadon wani ba ne. Shi kanshi ciyaman ɗin nan da yake neman ya karɓi wannan wuri ba gadon shi ba ne. Ita kanta karamar hukumar Zaria ba gadon ta ba ne, saboda kafin a karamar hukumar Zaria wannan wuri an riga an kasafta shi. Kuma lokacin a tana tsohuwar hukumar karamar hukumar Zaria, wanda ta comprising, wanda ta hada da Sabon Gari Local Government, ta hada da Soba Local Government, ta hada da Giwa Local Government, ta hada kuma da Igabi Local Government, wanda suka haɗu suka yi ƙaramin tsohuwar karamar hukumar Zaria. To tun a wannan lokacin aka raba wannan wuri, aka ba wannan mutane domin su yi shopping complex. Kuma suna kan shi ne akan shopping complex da niyyar cewa in lallai local government tana buƙata, za ta biya su hakokinsu. Ba wannan local government da ake magana ba ne, wannan tsohon zance ne.
Wasu 'yan kasuwan tsohuwar tashar Tudun Wada kenan suke miƙa ƙorafinsu a kan Injiniya Ali Idris Magani Sai da Gwaji da karamar hukumar Zaria da suka ce yana da ban ƙwace musu kasuwar, kuma kasuwar sun cika dukkanin sharuɗa da gwamnati ta gindaya musu. To sai dai daga yankin karamar hukumar Makarfi, ɗan takarar kujerar shugabancin karamar hukumar ƙarƙashin jam'iyyar APC, Honorable Garba Muhammad Sabon Gari ne. Yabla yana mika godiya ga gwamnan Malam Dr. Uba Sani da masu ruwa da tsaki da jam'iyyar APC karamar hukumar bisa zaɓin sha matsayin ɗan takara da madai jinjina gwamnan kan rabban takin zamani kyauta.
To alhamdulillahi, dukkan yabo ya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya ba mu ikon ganin wannan rana. Kuma ina miƙa saƙon godiyata da farin ciki ga shugabannin jam'iyya tun daga matakin ƙaramar hukuma har zuwa ward ward. Ina miƙa godiyata bisa yadda suka fito kwansu da ƙwaƙwatarsu suka kaɗa min ƙuri'arsu a matsayina na ɗan takara da aka fitar ɗaya tilo bisa yarjejeniya da muka samu a tsakanin wanda suka fito suna neman wannan arzikin. To ina godiya, ina kuma ƙara godiya da jinjina ma shi shugaban jam'iyyar mu ta APC, Alhaji Garba Yahaya Gara, bisa hoɓɓasa da yake yi na ɗinkin da haɗin kan duka 'yan jam'iyyar APC na wannan ƙaramar hukuma ta. Kuma godiya dai ta musamman ga shi shugabanmu Madugu jagora Malam Uba Sani, gwamnan jihar Kaduna, bisa yadda ya tsaya tsayin daka yake ganin cewa al'amura sun saitu a jihar Kaduna, da kuma yanayin yadda aka gudanar da waɗannan zaɓurɓuka. Kuma ba zan ƙarshe godiya ta ba sai na ƙara jinjina mai bisa yanayi na damuna da ake ciki, bisa tallafin taki da ya bayar na tirela 500 a wannan jiha tamu, wanda ba a taɓa yi ba. A ce gai ga taki sukutun an kawo shi a ba talakawa kyauta na wannan jiha. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ba shi ƙarfin ikon yi. Sannan kuma sakataren gwamnatin jihar Kaduna, Dr. Abdulkadir Mu'azu Mere, a matsayin shi na shugaba a wannan ƙaramar hukuma tamu kuma mai ruwa da tsaki a gwamnatin jihar Kaduna, muna jinjina mai bisa taimaka ma wannan gwamnati da yake yi. Ba shi da wani ɓangare, ya jawo kowa da kowa, ya ɗinke uwa ɗaya uba ɗaya, a tafi tare ba tare da nuna bambancin wannan yana ɓangaren wani, wannan yana ɓangaren wani ba. Kuma da yarda Allah, insha Allahu, a haka za mu ci gaba ba tare da an samu matsaloli ba.
Ba duk da yake cewa lokaci ne kwararre da aka ba ku na wannan zaɓe, ya ke kallo ta yadda za ku buga da sauran jam'iyyar adawa na zaga gundumomin na wato mazaɓu?
To ai idan ka duba a yanayi da ake ciki yanzu, mu hidiman mu ta al'umma ce, ina muka fito al'umma, ina za mu al'umma. Kuma wannan abu ba sabon abu ba ne, bisa yadda muka riga muka saba muka ginu akan wannan na hidimta mu al'umma. Tun kafin wannan abu ya zo, muna ƙoƙarin zumunci ga dukkan al'ummarmu, musamman malaman addinan nan guda biyu da kuma manyan gari. Muna ƙoƙari duk abin da ya kama mu je na farin ciki ne kuma na jajanta ne, mu jajanta musu. Saboda haka ni wannan ba wani sabon abu ba ne, za kuma mu ci gaba da shiga cikin al'umma, mu roƙe su arziki, mu roƙe su alfarma. Wannan zaɓe da za a gudanar cikin yarda Allah, ni ina ɗauka tamkar shugaban INEC na ƙasa shine zai zo ƙaramin hukumar Makarfi ya gudanar da wannan zaɓe. Saboda haka mu ba dare ba rana za mu ci gaba da roƙon arziki a wajen al'umma.
Mu kuma tallata musu ra'ayoyinmu da abubuwan da muke son idan Allah ya tabbatar mana da wannan arzikin, abin da za mu kawo ma al'umma.
Ɗan takarar kujerar shugabancin karamar hukumar Makarfa jam'iyyar APC, Honorable Garba Muhammad Sabon Gari kenan. Yake mika godiya ga gwamnan Malam Dr. Uba Sani da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC akan zaɓen sha matsayin ɗan takarar kujerar shugabancin karamar hukumar Sabon Gari.
Daga babban birnin tare Abuja kuwa, ƙungiyar kwadugo aka hanga ta bulla tana tabbatar da duniya cewa duk irin jawaban da rundunar 'yan sandan tare Najeriya take ta faman jirgewa akan irin kutsen da aka yi a sakatariya ta babban birnin tare Abuja, jawabai ne da sam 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 a cewar ƙungiyar kwadagon ba sa shigar ta domin talakanci akwai kame kame. Ƙungiyar kwadagon da ke jirge jawabin jaddadawa duniya cewa dole ne kawai rundunar 'yan sanda ta fito ta baiwa ƙungiyar kwadagon Najeriya haƙuri. Ta ce ma damar ba a warware wannan kulli ba, to komai na iya faruwa, domin ko ƙungiyar kwadagon ma za ta iya tukunzuma yajin aiki, domin an ci zarafinta, an taka 'yancinta. Kuma magana da ake cewa wai an je kama wasu 'yan ta'adda da taratsi waɗanda suke ɓalla barna a Najeriya ne, magana ce ta kama kaman da a cewar ƙungiyar kwadagon tare Najeriya idan gaske ne ya kamata a faɗi wane ne ne, me aka samu, wa aka gani, kuma waye bashi gurin, ba wai kawai a zo ana kama kaman da ƙungiyar kwadago ta ce. Idan dai irin wannan kama kaman ne da 'yan sandan za ta yi da gwamnatin tarayya ba tare da an ba ƙungiyar kwadago haƙuri ba, to za ta yi fushin ƙara dukawa yajin aikin, kuma da komai na iya faruwa. Faruwar kuma amma ta dogayen layuka a gidajen mai ita aka hanga tana ƙara ƙaruwa cike da babban birnin tarayya Abuja. Da wasu rahotannin ƙarƙashin ƙasa ke cewa ai mafi akasarin masu gidajen mai tsoro suke na siyo sabon mai, domin ana cikin zaman fargaba in ma dai man ya ƙara kuɗi ko kuma ya ƙara sauka ƙas. Wata jarida ta ruwaito cewa irin zungura zunguran layukan ababen hawa da ake gani da kuma yadda man ke neman kaiwa ₦1000 a wasu sassan wannan ƙasa na da nasaba da maganar da ake cewa akwai yiwuwar kamfanin Dangote zai tace mai ya sako shi a Najeriya, kuma za a sayar da man ne akan ₦600 shidan da ake cewa da yawan gidajen man sun gaza siyan mai, suna ma tsoron abin da ka iya biyo baya. Yayin da suke cewa idan ma Dangoten ya sako man akwai yiwuwar man ya ƙara ƙaruwa ne. A saboda haka kowa da yake zaman ɗarɗar, wanda hakan ya sa gidajen mai da dama suka kulle gidan man ba tare da sun siyo sabon mai ba. Game da zire-zaren zargin kulkule tarin tilin kwan da aka ce gwamnatin tare Najeriya ta tunkuɗa hukumar azan tare Najeriya da suka kai akalla naira miliyan 90,000 domin tallafa wa aikin hajin wannan shekara kuwa, hukumar nan ta tara a taran tattaro masaɗe kuɗi Najeriya EFCC da ta yi a tara a taran tattaro shugaban hukumar Jalal Arabi ce. Tabbata tana tabbatar da duniya cewa da farko dai bayan ta kama shi ta sake shi a farko, amma kamun da ta karawa Arabin a ranar Laraba yana nan a hannunta tana tatsan tarin tilin bayanai. Hukumar ta EFCC ta ce abin da ta samu a hannun shugaban hukumar azan fa har yanzu bai wuce naira miliyan 120 ba, kuma kuɗaɗen da aka hankaɗa domin tallafa alazai fa sun kai naira miliyan 90,000. Tana mai cewa yanzu haka binciken da ta nutsa ta riga ta gano kuɗaɗen da aka ce a yi amfani da su a hukumar azan an tattaka ka'ida, domin ko a maimakon riyal 15,000 da ɗoriyan da aka ce shugaban hukumar zai amfani da su a ƙasa mai tsarki, sai ya dumbuji riyal 50,000. Haka nan su ma sauran kwamishinoni guda uku na hukumar azan tare na da aka ce su ɗauki riyal 15,000 da ɗoriya, sai suka dumbuji riyal 40,000 40,000 duka su ukun. Da haka dai kuma EFCC ta ce kowane ya dumbuji abin da ya ƙetare ka'ida, kuma kuɗaɗen ma da aka ce a hankaɗa wa alazai shine ake buga bincike don sanin ina aka hankaɗa su. Tuni ma dai aka ji wata babbar kotun tare na jan da ke Iko na tabbatar da duniya cewa yanzu dai ta ce a karɓe dukiya ta tsohon gwamnan babban bankin Nigeria Godwin Emefiele da aka ce ya dadime kwaɗe da dama lokacin na gwamnan babban bankin, da kotun ta ce a kwaɗe dalar Amurka dala miliyan 2 da ɗoriya. To yanzu fa hukumar EFCC na iya fusge su. Akwai kuma wasu gine-gine da gidaje da wata cibiya da babban masana'anta, duka ana alakanta su da tsohon gwamnan babban bankin Najeriya da suka kai har guda bakwai da dukkanin su kotun ta amince su ma a fincike su. Sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su cigaba na shi ne kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana, domin kuwa daga juma nan ma saura kwanaki 1,015 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin ikon siyo sallama daga kan kujerun da suke ganin sun dafe dindindin. Na fa za su wani arziki babu kiran yanku dawo gida ba tsiko su kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju-wujin wuju su kan marafin da suke ganin sun dafe ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Fambe Godo kira aikacciyar rubutacce wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro a zurwa bolan ɗina baya na ƙara dilim ɗaya hauro biyar ku a dilima na karɓar banan gul'ayi da karɓar bayan haurora da raɓashin laƙalila. Ba ko zai hauro biyawa. Hauro biyawa hauro sun yi tume da dana shi nayyar zube ƙurƙa'un zuwa zurwaju na RPC da kwaikwayo mai tumbu hauro na mallam bugar na Fafa Lulu. Sai dai duk gawarar jajariya jewa hauro biyawa tun dubin yaɗiya da tarara ukwawa na babu oje gwanin rawar banjo ana ta ba wa rima da tumbiyar mulaka'un shatarira a sutal hauro biyan hauro biyawa. Jalla shi fidda hauro biyawa a gargarirar ganja gari. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutaccen wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubun birni ya kan shirya shirin na an ce ka ce. Ta kuma ba alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sami Bego ki fatan za a taba domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.